Girma 'yan jarida maza da mata da suke nan waje, 'yan uwana shugabanni, mun kira wannan taro ne domin mu faɗi matsayinmu ta jam'iyyar PDP a jihar Kano. Labari ya iske mu cewa wani mutum mai suna Ɗanladi Abdulhamid, wanda aka ce ya ba da sanarwa jiya yana cewa jam'iyyar PDP a jihar Kano ba za ta shiga takara ta ƙananan hukumomi wanda za a yi ba. Wannan mutum a bisa doron doka na jam'iyyar PDP ba shi da hurumi da zai magana da yawun jam'iyyar PDP a jihar Kano. Jam'iyyar PDP ta shirya tsaf domin ta shiga wannan zaɓuɓɓuka da hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kano za ta gabatar farko na shekarar 2021. Sunayen 'yan takarkarinmu na kansiloli 484 da ciyamominmu 44 da mataimakansu, waɗannan duk sun kammala a hannun hukumar zaɓe mai zama kanta a jihar Kano. Wannan muna sa ran ba daɗewa ba, insha Allahu, za mu fara ƙoƙarin miƙa kuɗaɗen fama-famansu na waɗannan 'yan takarkaru. Ina kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano cewar ta yi duba da irin wannan hali da ake ciki, ta rage kuɗaɗen fama-famanta domin 'yan takarkaru da dama su samu damar shiga wannan zaɓe, domin kuma a mai da tsarin siyasu da yawa a jihar Kano su dinga shiga cikin zaɓe. Idan sun yi haka, za a samu gyara, kuma jam'iyyu da dama za su samu damar participating a cikin wannan zaɓe da yake karatu. Wannan shine matsayin jam'iyyar PDP a jihar Kano dangane da maganar zaɓen ƙananan hukumomi wannan hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta gabatar a wannan jihar.